Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Ƙwarata and Crypto. Yau bidiyon da muka zo da shi zan nuna muku yadda ake yin KYC na Marina Protocol, ko kuma ka ce Super Detection na Marina Protocol. So tsarin da suka fito da shi kusan na Over Protocol ne, sai dai wannan ya bambanta kaɗan da na Over Protocol. Wannan insha Allah kuwa zai iya yi. So yadda ake yi farko shine za ka je profile ɗinka ƙasa hannun dama. So kun ga wajen da aka rubuta KYC, sai ka taɓa. So dama nan Twitter, Telegram already ka yi, ko da baka yi wa'annan Twitter, Telegram ba, ka yi ƙoƙari ka yi wannan na ƙasa. Wannan super detection ɗaya za ka zaɓa. Akwai Hashkey Global, akwai BTSE, amma Hashkey Global ba ta aiki Najeriya. So haka za ka zaɓi BTSE ka yi da ita. Sai ka taɓa wajen submit, ka je next. So abin da suke nufi shine wannan referral link da suka baka, da shi zaka je ka yi register BTSE. So abin da za ka yi, sai ka je ka ɗauko BTSE a Play Store. So za ka je Play Store, ka yi searching ɗinta, BTSE Exchange. Kun ganta nan, already ni na yi register. Zan sa link ɗinta ƙarƙashin bidiyon nan, da ma link ɗin Marina Protocol ga waɗanda ba su fara ba, su ma suna iya samun abin da suka samu. Muna sa amsar su a kullum. So nan sai ka taɓa, da yake akwai quiz da ake, muna sa amsar shi. So sai ka taɓa open nan. In ta buɗe ma nan, sai ka taɓa can sama wajen kan mutum ɗin nan, sai ka taɓa register. So za ka yi register da email ɗinka da kake Marina Protocol da shi. Sannan sai ka zaɓi password. Password ɗinka sa strong, ya kasance da babban baƙi da ƙaramin baƙi da lamba da special character, shine alphanumeric da special character kenan. So zan saka, sai ka taɓa wannan, kai checking wannan "I have read and agreed the term and condition", ka je next. So nan wajen da aka sa "Have you have a referral code?", nan za ka taɓa ka sa wannan referral code da aka baka a cikin wato Marina Protocol ɗinka. Nan username kuma ina iya gyarawa in sa wani wanda nake so. So sai ka taɓa next. So gashi nan suka ce ka je ka ɗauko, kai verifying email ɗinka. So za ka je email ɗinka, sun tura maka code, ka ɗauko shi ka sanya a wajen. Kun gan shi nan, zan kwafe shi. Za ka yi verifying. Bayan aka ce "Email verified, crypto deposit and trading futures have been locked." So kawai za ka fita nan, shikenan, sai ka koma can Marina Protocol tunda ka yi rijistar wannan. So nan wajen kana iya taɓa next, sai ka sa email ɗin da ka yi amfani da shi a BTSE ɗin. Ka taɓa next, ka sa UID naka na BTSE ɗin. Nan kan mutum ake taɓa. Kun ga UID na nan, kun ga na kwafe shi. Sai ka koma ka sa shi a nan, sai ka yi submit. Yawwa, kun gani aka ce "Submit completed. After the Sybil detection period ends, you can check the result though the Marina Protocol profile section." Okay, true ne suka yi kuskuren. So bayan an gama Sybil detection, suka ce nan zaka zo profile domin ka ga abin da sakamakonka. So kun ga yanzu yana processing. So wannan a taƙaice kowa haka zai zo ya yi in dai ka yi participating na Marina Protocol. So za ka zo ka yi wannan insha Allah. Allah ya taimake mu.